To, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Kuna tare ne da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku shirin tattaunawa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha, inda muke gayyato 'yan siyasa da masana harkoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe da na saba jaragama shirin. To, a yau a cikin zauren namu za mu karkata akala ne zuwa jihar Zamfara kacokan domin mu ga yadda siyasar jihar ta fara ɗaukan sabon salo, musamman ma a tun bayan dawowan shi Gwamna Dauda Lawal na jam'iyyar PDP, wato zuwa ita jam'iyya mai ci ta APC, inda kuma ake ganin watakila wannan dawowa tasa ta bar baya da kura, inda ake ganin akwai rashin jituwa tsakanin wasu manya-manyan kusoshi na jam'iyyar a jihar ta Zamfara, wato tsofaffin wasu daga cikin tsofaffin gwamnonin jihar. Za mu kuma kalli yadda matsalolin tsaro da wasu ayyuka na ci gaba da aka samu a ƙarƙashin ita gwamnatin a jihar ta Zamfara. In kuma lokaci ya bamu, za mu kalli wasu ɓangarori na siyasar tarayya a dai cikin wannan shiri. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyato ɗan asalin jihar ta Zamfara kuma a ɗan siyasa wadda aka daɗe ana bugawa da shi, kuma a shine yanzu haka shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, sannan kuma mashawarci ne na musamman ga shugabar a kula da asusun ma'adinai ta ƙasa, a lokaci guda kuma na hannun daman wato mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar APC, wato Honorable Dattiwa Ali Kumo. Wato muna tare da kai tsaye da shi Honorable Kabiru Oro Kaura, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida inda muka saba fafatawa da shi. To, a Honorable Oro, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum rahmatullah, barka ka dai.
To madalla, akwai matsaloli da dama wanda na siyasa, ko in ce tukunyar siyasa ta fara a zafi, musamman ma yadda aka ga jihar Zamfara ta fara ɗaukar a sabon salo. Masu kallon mu, za a yi haƙuri da muryata saboda yanayin yadda mura, da fatan za a yi haƙuri a yadda murya take. Kai tsaye mu tafi jihar Zamfara. Ka yadda akwai takun saƙa tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara, a Sanata Abdulaziz Yari da kuma Honorable Bello Matawalle, ministan tsaro, ko in ce ƙaramin ministan tsaro? Wasu na cewa iruru ta wuta wasu jama'a ke yi ko magoya baya, amma kai ya ka kalli wannan dambarwa?
A'udhu billahi samir alim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To, ka ce ya na kalli abin? Ni abin da na kalli abin fuska biyu na kalle shi. Na farko dai, abubuwan da ke gudana tsakanin ministan tsaro ƙarami, wato mai girma Matawallen Maradun, da Sanata Abdulaziz Yari, sai naka ganin kamar ba mafaɗata ba, jagorori babu dattijai, ko a siyasance ne dattijan ko kuma a mutunce na al'umma, don abin ne wanda bai dace ba ni a tawa fahimta.
A ga suna ja'in jaɗin.
Yawwa, ba ai ba ja'in ja'in ba ne, furtan da suke fita da shirun da suke fita da yaya ta wuta abin ta ƙananan 'yan social media na ƙananan mutane wanda bai dace ba, ka fahimce?
Amma yaran su ne.
Shi ne ai karanta ne wannan, shi ne karanta ne. Wasu maganganun zai zama karanta wanda bai kamata ya faɗa maka abu na shi ne wanda ai abun yana ɗaya daga cikin lalacewar media da ta lalace, saboda yanzu kai ba za ka aikata irin wannan abun ka tura shi ba, ka fahimci? Amma ya yaro da waya 1000 2 zai shiga Facebook ya maganin da bata dace ba. To sai nake ganin ni rashin mafaɗata ne. An yi hira da ni wani gidan rediyo, na ce dattijai babu a siyasance a jihar Zamfara, ba mu da dattijai.
Akwai, karka manta da Sanata Yarima Bakura, wanda shine gwamna na farko, wanda duk za ka iya cewa gaba yake da waɗannan. Akwai Mamuda Shinkafi, duk sun yi gwamnoni kafin wannan.
Ba su nake nufi ba ai.
Janar Ali Gusau, duka a ce
ba su nake nufi ba ai. Yau ka kawo guda, Yanzu irin su Ali Gusau, ba 'yan siyasa ba waɗanda ana iya abin nan, waɗanda za su kira, ai muna da su. Amma wai Allah dan dibi abin a fuska biyu, amfani da hudda da gwamnati ya samu ka samu matsala, aka zama saboda ra'ayi na gwamnati aka karkace. Yanzu aka ga zan lissawo maka kawo Gumi, akwai Mai Buhu Gumi. Ɗaya kenan. A garin mu Ƙauren Namoda akwai Lawali Yanga, dattijo ne. A garin Gusau akwai Ruwan Ɗorowa, akwai Ɗan Hulani Mai Doya, akwai Ali Gusau. Ka fahimce ni? Irin waɗannan ya zamana ita jihar ake kishi, ba mutanen siyasa ba, 'yan siyasa mu ya zama ita jihar manufarsu jiha, manufarsu ya za a cire talaka daga kuncin da yake ciki, su tsawata.
Haka akwai Ɗan Sadau, ban ji ka saka shi.
Misali Ɗan Sadau, to ka fahimce ni, ban ma sa shi ba ai level ɗin waɗancan. Amma in ka ce a kawo, ai in ka ce a kawo su, za a kawo Ɗan Sadau, dattijo ne, za a kawo
Su Marafa ko duk ba su ciki?
Wani Maraha?
Sanata.
A bai ciki ba, su ake gaya maka ba. Ai su su ya kamata a kira, a zama ana samun wanda su iya controlling ɗin su, kowa ya kai.
Dattawa su ne ma
A kira su a ce du Matawalle bismillah, wani bismillah, ku taho Gusau muna neman ku. Manufa ku mutane za su dibi a ba da misali da jihar Zamfara. To yau bari ka ji sakarci. Ni ina bin misali Abdulaziz Yari, sai in zo gidan Matawalle in ce wani bar tahiyar gidan Matawalle na dawo gidan tahiyar Abdulaziz Yari, wanda yake ni a baya abin da mutum ɗaya ne ma ni a ɗauka ta a da. Abdulaziz Yari da Matawalle mutum ɗaya ne.
Amma daga mabambanta
Sai ka ji kawai mutanen na datti waɗanda mu mun san taimakon da Matawalle yamma, mun sai ma kai mu taimakon da Abdulaziz Yari ya maka, amma ka ruga da gudu ka gidan wani Matawalle, ka bar tafiyar gidan Yari, to sai ni ba ɗan ADC bane ko ɗan ne da ka fahimce ni.
Dan mutum ya Dan ya samu gindin zama kenan.
Ya samu gindin zama ko menene, wuce abin da ke faruwa. Ai Matawalle ya wasu maganganu, ya yi wani bidiyo, ka fahimce ni?
Na gani,
Mutane to mutanen mu da social media babu adalci, maganganun su akwai kamshin gaskiya.
Maganganun shi Matawalle?
Ƙwarai kuwa, ai maganar da ya kwaɗi cewa shi a ware su a su annabin ɗinsu, mu mun san inda suke faɗin su. Duk wanda adda mukamin siyasa yanzu jihar Zamfara, mai mukamin siyasa ba wanda Matawalle bai riga gidan siyasa mai mukamin tawa, ka fahimce ni?
Har da shi Yariman Bakura.
Sanata, Gwamna ai bai da mukamin siyasa, mai mukamin siyasa kuma ya riga Yarima Bakura.
Eh, fara siyasa Dan ya faɗi ya faɗi cikin wannan
Ka fahimce ni? Fara cin zaɓe ba ko ba magana ba, fara cin zaɓe, ya ci zaɓe 1996, ko da Yarima ya a lokacin bai ci zaɓe ba, ka fahimce ni?
Na gane.
Magana ta gaskiya, amma saboda mutane social media da kurciya da shirme irin namu na 'yan Zamfara, sai a kyawa mutum adalci. Abdulaziz Yari da yake shi mai dubara ne, kala har yanzu bai ce kala ba, muna zuwa mu ji shi ma su furuci, shi kuma laifin shi a tsawata ma yara. Yau in yaro shiga midiya wani ce sai a kira shi don waye ce kai. Ka fahimce ni? Nashi illa na nan da kuma nashi matsala tana nan a gehe, kowa santa, mu masanta, amma ba gori tsakanin Abdulaziz Yari da Matawalle. Abu ne muna ɗaukar yan uwa ne na taimakon juna, a ruha mu juna asiri. Ai farkon tahowar mai girma Sanata Abdulaziz Yari a majalisar dokoki ya iska su Matawalle, su ne suka iya iskanci, su ne suka san gidan, kuma sun taimaka mai ya samu abin da samu. Akwai wani yaro ɗan Kalili, duk irin hakan a samu hilaye da aka ɗora hudar majalisa da ofishin minista Aleru. To an ta irin waɗannan abubuwa, amma ta mutane shi kuma Matawallen Allah ya hana gori, ko da ka yi abin da ka fahimce ni ko kai wani fahari, amma maganganun da ya da gaske ne, akwai kamshin gaskiya, kowa san su.
To amma Honorable Kaura, in muka bincika maganganun kamar an yi su bisa gatsali kade na gidan Matawalle ne, kuma ana ganin ya tsananta ko ya kausasa harshe a wasu maganganunsa, don ya ce sadda ya riƙa mukami kaza da kaza da kaza, Abdulaziz Yari bai ma ko san inda yake ba da makamantansu. Da wannan kamar ba a nuna gajiyawa da kuma ƙoƙarin kaskantar da shi ba.
Yawa, to ita ka san zuciya kowa da irin tsarin da Allah mashi. In ka san Matawalle, shi Abdulaziz Yari sanata ya san wa an Matawalle da wannan abu, kowa dukan mu mun san shi nan, zai iya kurta kuma ya faɗi na magana, amma ba ƙarya ba, ya faɗi magana. To amma shi ko yana hala Allah ya ɗaukaka wani. Allah ba ruwan shi, wanda duk kan rena yau gobe shi ne, duk abin da ya saka kuka gobe shi zai saka dariya. Maganganun shi gaskiya ne, ka fahimce ni?
Amma bai dace a faɗe su.
Yawa, bai kamata a ji su ba, don gobe abinda an matsalar gobe da a gan su tare.
Talaka kuma ya samu
Talaka kuma kai ka je ka subu a social media, ka ce kaza kaza kaza, ka surutun ka na banza, surutun da ba su dace ba. Ya kamata uwayen gidanmu su ji tsoron Allah, a yi wani set up of committee a ceci jihar. Ita jihar ba siyasa ya kamata aka ba, a ceci al'ummarmu, a ceci bisa da halin muke ciki.
bisa ga halin ma da ake
A ji wani yau, a ji Ali Gusau ya hito ya yi magana, mai girma Janar Ali Gusau, a ji shi me yake suna, Yariman Bakura ya zo yana faɗa kan wani abin nan. Matawallen ma a je yana faɗa kan ana shiga ƙauyukan Maradun, ana ɗaukan mata da yara, ana raping ɗinsu. Irin shi ya kamata a ji ya shiga yana magana. Ba a faɗa da shi da Abdulaziz Yari, ba shi ne gaban mu ba.
To amma bari mu shiga asalin yadda wataƙila rigimar ta ɗauko asali bayan dawowan shi mai girma gwamna Dauda Lawal cikin ita wannan jam'iyya ta APC. A nan aka fara ganin cewa Da wa za a da wane ne gwamna zai haɗa kai da shi fiye da a wato
Yawa, abin da ke faruwa. Ba nan matsalar take ba. Da aka zo magana ta gaskiya, tun rabon ma'aikata da kaza da kaza, sai shi Matawalle akwai yaron shi, shi ya mashi ciyaman. Gudun hijira ma da suka yi tare a Nijar, yadda da shi mai girma tsohon ciyaman namu na jam'iyya, Tukur Dan Fulani. Ai rigima ta samu asali daga mukamin ne. Matawalle ce yana so ya faɗa ma Dauda magana ta gaskiya, baƙar gaskiya: ka yi ciyaman naka na jam'iyya, kakka yadda da yaro na ma, kakka yadda yaron kowa. Shi kuma ka yi ciyaman naka, ka yi naka ne, naka ne, duk abin za a maka naka ya cutar da kai.
Haka na ji Kar ka yi nawa,
kar ka yi da aka mini aka yaudare ni.
Na.
Ka fahimce ni, ya faɗi abubuwan da aka mashi, ka fahimce ni, which is true.
To amma an ce
yanzu ka je zaɓe a ruhunmu, lokacin da muka yi zaɓukan mu na baya, in ka je ruha guda za ga wannan kwamitin Aminu Jaji, kwamitin Yarimawa, kwamitin Mamudawa, kwamitin yan Matawalle, kwamitin yan Abdulaziz Yari, a rumfa guda. Rigima kuɗin da aka kawo a taimaki al'umma da ka zaɓe a ci zaɓe wurin.
Duk wannan jam'iyya guda kake
A jam'iyya guda. Waɗannan gidaje biyar ni a rumfar da ni zaɓe duk na san su. Akwai gidan Aminu Jaje waɗanda na liso maka, akwai gidan Matawalle, akwai gidan Yarima, akwai gidan Mamuda, akwai gidan Abdulaziz Yari a rumfa. Kuma kowace tana da ciyaman. Duk wanda ya ciyaman har yanzu shi ciyaman ne. Ba a yarda da ciyaman ɗin sai yanzu ga na Dauda. Kamata ya ce ga ciyaman ɗin jam'iyya na Dauda ya kori kowa. To amma na Yari zai zo na su suke da kuɗi, na Matawalle zai zo na su suke da mulki, na Yarima zai nuna su ne tsohon 'yan siyasa, na Mamuda zai nuna su addattijai. Ka fahimce ni? To wannan matsala ta haifar da faɗuwar APC a wancan lokaci. Ka fahimce ni?
To amma ku da kuke ofishin jam'iyya na ƙasa, babu wani yunkuri da kuke ko da a ƙarƙashin ƙasa, tun da ku nauyinku bai kai ku shiga tsakani ba, ku haskawa ita jam'iyya ko ma shi fada shugaban ƙasa?
To abin da ke faruwa, yadda aka zo mana da abin nan, duk duniya ana yin fom, a sai fom a jam'iyya, ba a taɓa irin na bana ba. Mutum 1,000 da wani abu suka sai fom na jam'iyyar APC a jihar Zamfara don takarar ɗan majalisar jiha.
Dubu.
Mutum 1,000 da wani abu suka. Babu local government ɗin da mutum 50, 60 ba sai fom ba, babu ta. Fom ci suka sayi. Wancan mu shaidu ne, ka fahimce ni? Sanatoci yanzu yankin mu ɗai mutum tara ya sai fom takarar sanata. An zo an ce kawai kuɗin shugaban ƙasa ya ce wai kowa ya jaye. To shugaban ƙasa zai je Ƙauren Namo da ya je Kungurki ko ya je Wale ko ya je ina min zaɓe? A bari a buga. Da sun bari an yi firamare, ai wannan abun ya kawo magana firamare. An ka zo aka zo shi Matawalle da hiso ya zo da shi da wani mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar siyasa, da su Yarima da su shi gwamna. Aka zo aka ce shugaban ƙasa ce ma duk wanda a sama ya ci gaba. Ni na zo na sai fom, me zai hana in ji haushi?
A gaskiya ne.
Ka fahimce ni, an samu mutane sun sai fom har sun daga ƙarancin fom ɗin mu ha sanata miliyan 20.
Gaskiya.
Rep miliyan 10, state assembly miliyan 6. Amma akalla mutumin da sai fom a jihar Zamfara ya kai 1,200. Fom ɗin APC karanci kuma ko mace ce miliyan 3 ne.
Aka zo kuma ba a shiga zaɓen.
Aka so aka hana shiga zaɓe. Ka fahimce ni?
Akwai da
Kowa zo da interest ɗin shi, ya ce kaza kaza kaza. Daga ƙarshe aka ce shugaban ƙasa ce kowa ya kwaron da ke sama yayi. To haka ake siyasa. Misali, ita uwar jam'iyya mi za ta ce? Ba ta da sai can su controlling shi gwamna. Wannan abin da ina kira ga mai girma gwamna Dauda Lawal ya shiga ya nemi dattijai. Abin da nika ƙara kira ne har yanzu kenan, a nemo dattijai a zauna da su, kuma a sa in sun faɗi magana a ɗauke ta.
Kuma a ɗauko waɗanda za su iya faɗi magana, ba abin gwamnati ka ba shi awa ba, ba arzikin wani ka ba shi awa ba. An san su suna nan, a ce su zo su faɗi gaskiyar tantagaren magana. A kira Matawalle, a kira Abdulaziz Yari, a ba su haƙuri. Wannan haɗin ba mai kaiwa ba ne. Kuma gaskiyar magana, ya kamata mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma a tsohon sanatan mu, ya hito yi magana, ya faɗi magana, gaskiyar magana, ya tsawata. Shine yanzu Allah ba mulkin da duk ya jagorance su, ya taimaki sunan su. Ka fahimce ni? Ta yi gorin da aka mai, an mai kwamishina, eh, an mai kwamishina, amma lokacin 99 ana 89 ana campaign zuwa 99, ya yi kowa arziki a cikin tafiyar. Shi adda motoci, shi adda arzikin shi, kowa sani. Allah sa aka yi zaɓe kuma bai samu ba, sai Yarima ya saka mai. Kamance ni?
Eh, ƙwarai, haka.
Sannan Yariman ma da shi Abdulaziz Yari sanata, yaushe aka shirya? A lokacin da ba kaza kaza kaza, amma ba a taɓa jin shi, saboda yana da kawaici. Shi Abdulaziz yana da wani abu, kasan dan bala'i ne, yana da wani abu na kawaici.
To bayan girman kai ne.
Har yanzu To ba ai Allah, to Allah dai ba kuɗi, shedan ya ƙyale ku, ko shi Allah ya ki jarabtar ka. Ai ba a haɗa ma komai ka zama simple. Dole sai ka samu ni na kasu wanda da shi Allah zai jarabce ka. Ka fahimce ni? Yawa, don haka kaga kowa za ka mai adalci.
To yanzu kai kana da yaƙinin za a warware wannan matsala kafin shiga zaɓe?
Wannan mataki kawai na ɗauka.
Dan kila wannan zai iya wance kalar da jam'iyyar, ga jam'iyyar adawa nan da yawa suna cewa.
Kwarai kuwa. In aka sake, akwai jam'iyyar warware da dama. In dai haka za a ta yi, APC ba za ta iya cin zaɓe ba, magana na gaskiya. Amma yau yau ɗin nan an san inda matsalar take. Yarima ya kira su, a tattaro waɗannan dattijai. Babu local government ɗin da ba mu da dattijan da a kira waɗanda ba su tsoron gwamnati, ba su tsoron kuɗin wani, bai ba su sha'awa, a ce su zo su yi magana ta gaskiya. Ko wani ɓangaren mutum, a ɗauko mutum shidda ɓangaren Abdulaziz Yari, a ɗauko mutum shidda ɓangaren Matawalle, a ɗauko mutum 12 ɓangaren gwamna. Yarima ya bada mutum shidda, Mamudu ya bada mutum shidda. Dattijai suna na har yanzu a jihar Zamfara, za su iya tashi su faɗi magana. A nemi mallaman addini don addu'a. Ita jihar ake son a ceta.
To amma a ka'idar ita jam'iyyar ku ta APC, duk gwamna shine jagora, shine shugaba, shine uba. Ko a jihar Kano mun ga yadda Abba Kabir Yusuf ya zo, ba za ka kwatanta gogewar siyasarsa da irin su Abdullahi Umar Ganduje ba, amma haka suka haƙura suka damƙa masa harkar tafiyar da jam'iyya. Shi yasa aka ma samu ƙarancin rigingimu. Me yasa shi gwamna Dauda ba zai iya magance wannan matsala ba?
Ai a Kano akwai dattijan da aka kira su yi tsawa su ce a bari. Yau misali, mai girma sarkin Kano Aminu Ado yana, ka fahimce ni, da ya kira Ganduje ce, mai girma gwamna kaza, mai girma chairman kaza da kaza, a bashi, ku bari a zauna lafiya, zai ji. Irin su muka rasa. Ina so in gwada maka misali ne. Yau duk emiyan da an Najeriya Zamfara ba emiyan da ka iya kiran misali yanzu gwamna ko Yari ko menene, saboda wani interest ko kuma saboda sun yi ba aji.
Gwamna
Ka fahimce ni? Yau hatta kai emiyoyi ba ka jin bakin su, sun yi shiu, saboda magana kada ka yi magana a zo a maka abin da ba daidai ba. Amma su a Kano, mai kuɗi guda bai kira ce kaza, kama kanka gwamna, sai a shi. Na je aikin primary election ai a Kano, na ga yadda aka yi.
A Kaduna?
A Kano.
A Kano ka je?
Can na je, kuma da dattijo muka to, wani tsohon mataimakin gwamna a can, Muntari Shagari. Na ga yadda ake shi muka yi, mu bakwai muka je da shi, shine na shidda, mu bakwai, shi an na bakwai ɗinmu, shi a shugaban tahiyar mu. Amma abin da duk ya tsara mu muna gehe, saboda mun iske su da tsarin su. In ga ciyaman na magana, ba mai magana.
Ba kamar Zamfara ba.
A to Zamfara wurin wa zaka ma? Yanzu in ka tashi zaka tayi nan, wurin wa zaka? Ka fahimce ni?
Wajen gwamna.
To in ka je wajen gwamna, shi ɗan yara Abdul Aziz suka shiga takara ba su iya shiga gwamna house a yi lalura aikin da su. Yaran Matawalle ba su shiga gwamnan house a yi lalura gar su, sai waɗanda aka yi kamfen aka hada. Wuce abin da kamata a dawo party office, a kira kowa, a ba kowa haƙƙi ne. Ka fahimce ni? To mutanen Zamfara, ni da babban kira na a koma ga dattijai, a ba da shawara, a tsawata. Ina kira ga waɗannan dattijai, na ɗaya mentioning ɗin mutum biyar daga cikinsu. Kaji su na haɗa tun daga mai girma Janar Ali Gusau, mai girma ɗan Fulani mai doya, mai girma Ruwan Ɗorowa, mai girma mutumin ga na Gumi mai buhu Gumi, mai girma Lawali Yanga, muna ce mai Lawali Makaman Ƙauren na Moda.
Janar Gusau,
To muna da ire-iren su, a nemo su da masu bi musu, dattijai wanda a kusa gare su, a zauna a yi magana ta gaskiya da matsalar tsaronmu da matsalar siyasarmu, a gyara, ya zama na jihar ce, jihar ce aka nuhi, al'umma ake son a ceta. Amma in ba haka ba, muna cikin rudani wanda wannan abun ba ran da zai kawo.
Bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu.
Kuma kuna kallon yadda tattaunawar ke kasancewa tare da Honorable Kabiru Oro Kaura Namoda, a gogaggen ɗan siyasa wanda yake shugaba, ko in ce shugaban ma'aikata ne na ofishin mataimakin sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, sannan mashawarci na musamman a ofishin shugabar kula da asusun ma'adinan ƙasa ta Najeriya, wato Honorable Kabiru Oro Kaura, inda muke duba wannan matsala ta siyasar jihar Zamfara wadda muka yi mata lakabi da ta ɗauki sabon salo. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da mashahurin ɗan siyasa daga jihar Zamfara wanda yake zama shugaban ma'aikata na ofishin mataimakin sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, kuma mashawarci na musamman a ofishin shugabar kula da asusun ma'adinai na tarayya. Haka zalika ana masa lakabi da na hannun daman Dattiwa Ali Kumo, wato wani matashin ɗan siyasa daga jihar Gombe, wato Honorable Kabiru Oro Kaura Namoda, inda muke duba wannan matsala ko wannan maudu'i na a sabon salo da siyasar jihar Zamfara ta ɗauka daidai wannan lokaci, inda yake mana fashin baki da warware zare da abawa ta yadda za a magance a wannan fitina da ta kunno kai. To Honorable, barka mu da dawa.
Barka ka dai.
Yanzu da ka fayyace waɗannan matsaloli a faifai gaba ɗaya, kuma don mai kallon mu ya san kayi wa maudu'in adalci kasancewarka na gidan a Matawalle, amma ka ba sauran ɓangarori a wato kayi musu adalci. Me mafita a jiha irin Zamfara wanda kullum ana nan ana ɗaukan mutane, ana tada ƙauyuka, ana ƙaƙaba haraji ga ƙauyawa, manoma da makiyaya? Shin ya dace ma a mai da hankali kan matsalar siyasa saɓanin ta tsaro, duk da dai lokacin siyasar na gabatowa?
To alhamdulillahi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallam. A duka maganganun da nan maka na cewa a nemi jagorori da dattijai a jihar Zamfara, duk wannan matsalar da ka kawo, in Allah yarda, ai bari mu yi reference da wanda aka reference da shi a musulunci, a manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. A abinda aka ce mashi, idan abu ya taso ka yi shawara da sahabbanka.
A sa shi a faifai a yi maudu'i.
Haka.
Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kowa, sannan shi bai faɗin abin da ba ra'ayin shi ba.
Ya fi kowa hankali da tunani.
Ya fi kowa hankali. Kuma shi bai faɗin son ran shi, duk abin da ka ya faɗi illa wahayin yuha.
Amma sai da ya yi shawara.
Amma sai aka ce ka nemi shawarar dattijai daga cikinsu.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni, shine aka kira irin su Abubakar, su Umar, sahabbai, a tebulin din magana.
Ƙwarai kuwa.
Wani bi sai ce to shawara da Umar ya kawo ita ce daidai. Yau sai ce a abin da Abubakar ya faɗi na kyala wasu da suka yi kaza shine daidai. Kuma duk ya kamo irin wannan ne. In matsalar tsaro ce ko kuma an samu gani dukiya ma, in an samu haka ya tattara ce ya za a yi, sai a kira wani ma a ce ina Ansar, ina representative na Ansar, ina representative na Qurayshawa. To ina ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi haka, balle mu yanzu kashin kashin bayan shi. Ai sai a kira a nemi dattijai, zama muke buƙata in Allah yarda, saboda Allah subhanahu wataala yana da wata hikima. Idan har aka tattara waɗannan mutanen ya zama an yaƙini, ka san inda ka zaci Allah yana nan fa. Yanzu ni yaƙini na tabbatar na yadda Allah zai gafarta min. To shi ko Allah sai ce tun da ka da Kabiru zan gafarta ma, saboda ya min ni'ima na tashi na ganni musulmi. To shi ko musulmi in yayi abin da ba daidai ba, idan wata al'umma na husuma da wata, cewa aka yi a kira su, kira ake yi, in sun ki a yaƙe su. Ka fahimce ni? To yau da za Allah zai sa al'umman mu Zamfara a kira malaman mu, shugabannin mu na al'umma, sarakunan mu, matasa, a yi kwamiti a zauna. Na farko, in Allah da muka ɗauki matakin yawaita karantun Alƙur'ani da sadaka da abinci ana bawa, Allah yana yaye mana cikin sauƙi, sai kaga abin ya ɓace. Amma to a za a yi ba mu zauna muka ba da shawara ba, an ka kira ne yanzu misali ka Ƙauran Namoda, an yi kwamiti na dattijai, an ce sun kira Kabiru Oro, muna kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya mu asiri, muna da buƙatar 100,000 za mu sai abinci a ba al'umma don roƙon Allah shi kawo mana sauƙin wannan ibtila'i. Ko kai kana zaton in hana? Ai ka mai kyakkyawan zaton cewa zan bayar. Misali ne zan ba. Har ina iya zuwa in roƙi wasu, in nemo wasu da Allah su taimaka min ga abin da aka nema a garinmu.
wasu su kawo gudunmawa
To sai mun dawo mu tebulin ɗin issue ɗin nan da tsaron da siyasar, a zauna. In dai manufan mu Zamfara da talakawan Zamfara da cewa muna manufa da su don Allah, hannu ina cikin mai laifi, sai yanzu dai da na kwaɗi kowa jiya. Amma ni ƙuduri na a zauna bayan Allah na da ke wani abu, mutane ne in ba su jin maganar wasu suna jin maganar Allah. Allah yana da maganin kowa.
To amma kai da ke kusa ga waɗannan manyan jagorori, wasu na ganin cewa ba su ma damu da halin da jihar Zamfara ke ciki ba. In za a yi musu adalci, shin siyasa ce kawai ta dame su?
To in mutum bata dame shi ba ya tuka, ni yanzu ka gani ɗaya naka tuka mota tun da Abuja in ta haƙƙwar na moda, su aje direbobi da kowa su tuka mota daga Kaduna ko daga nan garin su ta Maradun guda ta Mahara in ga shi ɗai. Ai in ka ce mutum bai damu ba, ya tuka mota shi ɗai. Ya bi hanya ya ta ɗai Gusau.
Shi kaɗai.
In gaskiya ne, in baka damu ba, ƙarya ne. Ko ci ma bai rabu da wani abun, ƙarya ne. In kuma ka ce baka damu ba,
Ma'ana ba a ɗauki matakin da ya kamata ba shi.
Ai matakin rashin wannan zaman ne a ja kunnuwa, ka fahimce ni, a hito da arziki. Yanzu di ba in ka yi tilawa Qur'ani, ka sassaƙi Qur'ani, kana faɗi Allah cikin sauƙi. Yanzu akwai wani ban Allah na cin, kaga yanzu nan ba hadari, wala in ya faɗa mu Allah, Allah ayi ruwa, Allah Allah zai saukar da ruwa.
Sai
Amma ai tebulin ɗin issue ɗin nan a kira shi. Ni kullum ina kira, ni bagara ta yanzu ba mu da jagorori a jihar Zamfara, ba da tijai. In kuma akwai su, a neme su kan matsalar Gabi da matsalar Abdulaziz ya da sanata da matsalar Bello Matawallen minista, a kira su a zauna a kara kansu, a yi karafiya, a ce ku bari, wannan ba naku bane. Kowa dai dattijo ne, kowane shi ya rabu da uwar shi, shi yanzu yana nan da uwa ta lahiya lau, shi ma ya rabu da mahaifiyar shi lahiya. To mu ga rabuwar su lahiya da uwayensu, mu ga zaman shi lahiya da uwaye ne. A kira su a zauna, wannan ba tsari bane, ka fahimce ni? In dai har Allah aka nuhi da kuma al'ummar jihar Zamfara, in dai ita ce manufa, a yi sulhu, a zauna, a kira mutane, a kira ɗaiɗaikun masu arziki. Muna da masu arziki ɗimbin yawa, su ba da abinci, a sauƙi Ƙur'ani, a faɗa mu Allah, Allah zai karkato da waɗannan bayi nashi da ke wannan abubuwa, kuma wallahi sauƙi zai zo.
To Allah ya sa. Mu kalli ci gaban da Zamfara ta samu ƙarƙashin wannan gwamnati ta Dauda Lawal da ake ganin ta farfado da abubuwa da yawa, kamar ma za ka ce Gusau ta zama birni na gaske saɓanin da da ake yi.
Eh to alhamdulillahi, magana ta adalci, magana ta adalci, har yanzu abin ni yayi abin da duk duniya Ka fahimci ni, da ban yi niyyar ma in yi shi ba ko da APC ko in bi shi, amma yanzu ya yi abin da kai ya niyya. Shekaru 20 in ban je Maka sai na tai Sokoto ko sai na je Gusau. Wannan iya faɗe da uwayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu suka tashi a garin Gusau a bana. To ni na ɗaga masu tuta number one, don ni ba abin da naka so a duniya kowa sani ma a garinmu in ji ni Maka ko Madina, a ce daga Gusau na tashi kilomita 25, 30, 40 ina Gusau, na shiga jirgi da 'yan uwana.
A kuma dawo da kai.
A kuma dawo da ni aje na Gusau. Haba, Allah shi ma Dauda, Allah shi ji kan mahaifin shi Malam Lawan Dare, Allah shi gafarta mai. Ya yi abin da ni ba wannan gyaran kan wannan ɗaya da yi ni.
Ya
Ya wanke. Nan gaba kaɗan da a fara sauka daga Abuja zuwa Kaduna, in ma ina tsoro da sauran masu tsoro, zan shiga jirgi in biya in tahi, bai wuce 200,000, 280.
sai a
Ina da yan volunteer, zan ce ba na ticket a kai ni. Ka fahimce ni, ya burge ni a nan, ya yi aikin da mun daɗe muna buƙata a yi shi an kasa. Allah ya mashi jagoranci, kuma muna mashi fatan alheri, kuma muna mashi godiya. Zan yi amfani da wannan dama a matsayina na matashi dan siyasa mu ƙara godiya gare shi, sannan ya faɗa ayyukan shi, ya tsagaitar da ayyukan shi a garin Gusau. Ina kira ga mai girma gwamna da ya fita Ya wuce da ɗaga, ko ba ƙauyukan mu dai ba, Ƙananan hukumomin mu da wasu manyan district abin nan ɗinmu, misali irin Moriki, irin Kasuwar Daji, irin manyan yan irin Modoma.
ƙauyuka. ƙananan hukumomi.
A kowace lokacin akwai ɗan babban garin da daga
Ita Ƙaura na Moda fa baka sa ta ciki ba?
A'a, ai Kasuwar Daji Kasuwar Daji.
An yi aiki. Ai na ji baka sa ta ciki ba.
To da Ƙauran na Moda, ai ka garin mu ne, ina sa ne burin ɗinmu.
To.
Eh, ka fahimce ni?
Eh.
To in wannan shi kam nan ya canya kowa. Ka san ko hanna wanda ya min SA Matawalle SA ya mini ya nima ko ba na samu alherai ba sai na bayyana ba tare na da shi, amma abin da ya na jirgin nan saboda ni duk duniya, ka fahimce ni ba. Kuma da Allah ta ce li'ima ta jarabta arziki, sai min arzikin zuwa Makkan nan da Madina. To ni da ya kula kan wannan wurin, na tabbatar da ni masoyin Allah ne da manzon Allah, don haka na yaba mai 1000%.
Gaskiya ba ma 100%.
Ba ma 100%
To mu dawo ga, saboda lokaci yana kallon mu kuma yana harara, mu kalli a wato faɗi tashi da dambarwar da ake ta yi na siyasa a ƙasa. Ana ko da yake kwanan nan shugaban ƙasa ya yi jawabi ga al'ummar ƙasa a ranar demokradiyya 12 ga wata wannan wata da muke ciki, inda ya bayyana ci gaban da Najeriya ta samu a ƙarƙashin kulawarsa, da kuma ya ba da haƙuri kuma ga abubuwan da ya yi alkawari da bai kawo kansu ba. Wasu na ganin cewa kamar akwai tufka da warwara a cikin maganganunsa, musamman a daidai wannan lokaci da yake neman wa'adi na biyu. Ya kake kallon yadda za ku fuskanci talakawa a 2027?
Wato in muka dawo wannan fanni na matsalar national level ko kuma a ƙasa baki ɗaya, mutanen mu 'yan arewa ba mu da adalci sometime. Yanzu tun daga Gusau har zuwa Sokoto ana nan ana aiki, ana faɗaɗa hanya zuwa biyu.
Da sanan daga Huntuwa kuma dama an yi har Gusau, eh.
Daga Gusau zuwa Huntuwa ana yi, daga Huntuwa zuwa Zaria ana aikin.
Amma ƙare.
Misali ya ka fahimce ni, za ka hau Dunlop, in bancin matsalar tsaro da muhimmanci da matsalar wai daga Huntuwa zuwa Gusau kai awa guda, minti 30 zai kai ka. Ka fahimci, tun da yanzu daga Zaria zuwa Huntuwa minti 30 ne ka isa.
Kwarai, saboda hanya.
To daga Zaria zuwa Gusau awa guda fa ne, amma saboda aikin ya tsaya saboda matsalar tsaro, kuma har yanzu in kauce za ga ana yi wani wuri ana aikin, ka fahimce ni. Sannan yanzu abun burgewa, da ka baro Kaduna ga suna aikin gadan-gadan ana aiki, ka fahimce ni. Tsakanin da Allah ba abin da damuwa ta irin titi. Yanzu ni daga nan in ban iya hawan jirgi, ban iya sayan tiket, amma Allah ya hore mini motar da zan sha mai na 50,000, 60,000.
Kama hanya.
In kama hanya, in ba wani malik, in tafi titi lafiya lau. Yanzu da an haɗa titin na, ai matsalar mu Kaduna zuwa Abuja ne da ya da haɗa bai wuce kilomita 60 zuwa 70 ya rage ba a haɗa.
Kai baka tsoron 'yan bindiga a musamman a matsayin ka na ɗan siyasa?
Titi. Ai, ban wuce kaddara ta. Ban wuce kaddara ta. Shi ya je ce su hito su yi kafin shi aka fara. In kai ba ka da labari, duk wanda azzan fara ɗan yankin mu tun lokacin Yarima, lokacin gwamnatin Yarima, mu mun san da mutana akwai su. Duk ɗan Zamfara ya san akwai banda fiye da shekara 20.
Eh.
Kwarai kuwa.
Ba ma yanzu bane.
Ba ma yanzu bane, tsohon abu ne.
Ga lokacin wasu wasu suka yi su an shi shanun yan uwansu da sauransu. Magana ce ta yaudara a ce wani magana.
Cattle Rustling ba bai kai ga satan mutane.
Yau bai kai ga satan mutane ba ne, da shanu na ƙari aka koma satan mutane. Ka fahimce ni? To mutane ne kuma duk abin ya yi generating da rashin koma ga Allah. Idan za mu ji tsoron Allah mu koma, na san laihin da nika ka san wanda hake mu tarkata mu yan Zamfara mu koma ga Allah. A garin mu wallahi wallahi ba biyar bashi rantsuwa haka ba, akwai wanda uwa ta yi za ta kwana da yunwa, yana da miliyan 1 a gidan shi aji. Akwai wanda uban shi zai kwana da yunwa. Akwai mai miliyan 100 zai zo ƙofa gidana da lalurar dubu goma.
To Me daɗin rayuwar?
Ka fahimce ni? Saboda babu Allah a cikin zukatan mutane. Yanzu tasirin da tsahe-tsahe ka yi, ka fahimce ni, da luwaɗi da yanzu a garin mu Ƙauran Namoda akwai mace 'yar gudun hijira da za su je hutal kaga ana zina da ita. Ni ban tausaya mata ba, ni abinci na bata don kar ta je ta yi zina. Ba ta yadda ta kwana da yunwa, za ta nemi wani iri na wani mai arziki ta je ya yi zina da ita ya bata kuɗi a hutal. Gudun hijira ta kai, kuma an san matsayin ɗan gudun hijira. To kaga both side, da ita tana da laihi, da ire-iren mu muna da laihi. Ni za mu kare mutunci ta kar ta je ta yi zina, an batta da yunwa. Na ki bata abinci. To ire-iren waɗannan matsalolin su ne. Yanzu sharaban yaro ya taya uba ne noma, sai ka zo ka hange Bola Tinubu kaza, ni na yi, ka fahimce ni.
Amma an ce kuna fakewa da irin wannan don ku wanke shugabannin siyasa.
To kowa ba da abin da zai wanke mai gidan shi ba. Ba Buhari muka yi shugaban kasa, Allah ji kanshi da rahama. Wa ya kamata a ce ya gyara titi daga nan zuwa Kaduna? Tambayar ka ne kai.
Shi ne ɗan
Kuɗi nawa an ka ci? Ka ga mun hito mu magana? Ai ba wanda hito magana kuɗi, amma bai gyara Ibadan to Lagos ba.
Yayi.
Yanzu ga a can titi daga Badagiri zuwa Sokoto ana yi.
Ilela.
Ongoing abin nan project ne, ana yi yanzu haka, ana yi yanzu nan. Ko rantsuwa kai ina aiki da yaro in ce ɗauko hoto ya turo mana, ana yi.
A mun ga hotuna ma, amma ana danganta wannan da siyasa ne saboda zaɓe ya ƙarato ake so a yaudari 'yan Najeriya.
Tsohuwar tahiyar uwayen gidanmu ta da an ka ƙi siyasa a iya mana da ayyukan mu. Misali muke gaya.
Ko yaudarar ce da an yi.
Yawa duk duniya ba inda a ci baya na ayyukan gwamnati sai ka je Adamawa da Taraba. Ba nan suka yi mataimakin shugaban kasa ba shekara 8? Kai shaida ne. Da ka bar garin ku Gombe, kaga kana da lahiya, kana da lahiyar titi ma.
Kafin ka shiga Gombe ma wani lokaci.
Ka fahimce ni?
Sai dai yanzu an ɗan yi gyaran hanyoyin kaɗan.
Ba shi ba ne aka yi daga nan ne sunan garin inda kasuwan nan, tuno min.
Eh.
Dukku ne ko mene?
Alkaleri. Alkaleri.
Banda alƙa Dukku dai in to tun da Alƙaleri ma.
Eh, duk kana magana daga Kano kenan.
To.
Yana magana nan.
Can ma in ka bi Dukku kana ta akwai hanya, ba bala'i ba ne kana cikin Amma yanzu ba gashi ana yi ba, ana titin ai.
Gaskiya, ƙwarai. To yanzu Bola Tinubu yana aiki?
Shin Allah Faɗa min lahin Bola Tinubu me Allah
Na ce yana aiki.
Aiki yana aiki.
Ana maganar tsaro, rashin tsaro, ana maganar talauci yayi yawa, ana maganar tsadar fetur. Ko kai kana maganar 60,000 ka sha mai ka tafi Gusau, da man 7,000, 8,000 ya
To a da ni kuma shinkafa naka tirela wai gwab gwab 10 ko 20 gare ni ina ɗauko ta, an ka ce an gana da buhu guda a harbe ni. Ba wanda ya hito magana. Ko ba a yi lokacin da aka halbe mutanen Mai Ado ba da yan Daura, ana halbe su kan buhun shinkafa. Wa hito ya magana? Yanzu wa hana mu, yanzu ana na ana su mugal ba abin da ba a yi, ana cin abinci, ya ce a buɗe boda.
Duk wannan ya wadatar?
Ah, to kai da kake nan gidan rediyo, ka fahimce ni, sai ka hita aka yi farautar labari. Ba farauta ta kayo ba. To in baka hita ba kana ganin abin da aka yi. Mutum ya fita ka hito yawo, ka fahimce ni. Ai ina faɗa maka ita alakanta matsalar tsaro daga gare mu ne. In ka ga ibtila'i ya yi yawa, Allah ce daga kanku ne. Rahama ce za ka gani, Allah ce daga wurin shi ne. Amma in ka ga wani ibtila'i ya yawa, waiwaya ka dibi kai waye. Mu yan arewa mu su waye? Yanzu ina tambayar ka, yanzu wani ne ce ya fito zanga-zanga ya ba wani yaro waya ɗaya, ko ba ka ba ne? Ya haska shi da ya wani ga wai yana zanga-zanga shi Kuma sai ga barawo a gindin shi.
Kawai shi kuma ya gudu da wani. Cikin masu zanga-zanga.
Cikin masu zanga-zanga. Yau mutum zai kwankwasa gida ya hita ya ɗauko ɗiya mace da ɗiyanta bakwai ya musu rankan yago ya kashe su. Kan ɗaya na riƙo wayata ina tafiya a layin gidanmu da kamanmu, in ka ce ba ni hana ka sa wuƙa ka soke ni. Shin duk wani ne da ya rabe ne to da cin kamar waɗanga illoli ko ni kai a unguwa? Bature ɗan Cana ya shiga cikin garin Kano unguwa yamma mace rankan rago an kashe shi. Shin Allah zai ƙyale mu?
Ana shari'ar.
Wa man qatala mu'minan fa Allah ce shi mumini kashe mumini kamar ka ya haƙa abu fa.
Ka dibi girman Ka'aba fa.
Ai kamar ka kashe ma al'umma ne duka.
Ka fahimce ni, ka dibi girman Ka'aba. To duk sai Allah ya ƙyale mu. Sharabanka da kaga an zubar da ruwan shikka, yaro ti fiye da 20 daga gida guda sun je shikka, saboda duk an yi bariki. Yanzu nan ne in muka je da kai nan daidai kusa gare ka, in tara ma yan kabu kabu, akwai wanda gani da ka san dada a asalin da a Gombe, in ka ga dada, yaron da aka zina da uwarshi a coci ne aka haife shi addada masu barin wannan kashi. Yanzu ba a samu ba su an shi ba.
Gaskiya ne.
Sallah ta dame su, ba sa sallah.
To waɗannan duk su ne.
Dukkan laifin Allah duk na dubi annan laifuka ai da yamma kalima cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan Allah ya muna ni'ima shekara 40 zuwa 60 da Allah ya halicci arewa da Najeriya, ni'imomin na hannun 'yan arewa, sai muke godiya. In ka je manyan manyan hotel a halin yanzu ma, duk hotel ɗin da azon 4, zone 6, zone 5 da ina, in ka je ka ga karuwa, yan Tibi sun bar karuwanci, yaran mu ne, yan matan Hausawa ne.
Za a ce Tibi sun bar karuwanci ko dai Hausawa ma sun shiga?
Wallahi sun bari. Sharaban ka je haska na yalo, irin masu jangulab ɗin da aka cewa jangulab, ka je yanzu zone 6, zone 4, ka tawo mu tayi in zagaya da kai ha gani. Ba a
Ban ce babu ba, na ce za a ce Tibi sun bari.
Wallahi Tibi sun kama Allah, sun koma ma Allah, sun riƙe Bible, sun koma mutanen ƙwarai. Hausawa sun lalace, sun bi Qur'ani da hadisin manzon Allah da koyar manzon Allah da koyar Shehu Dan Hudu. Yanzu Shehu Dan Hudu in ya dawo Sokoto, ba su in ya muri in ya ku zai yaka ba. Hausawa su Muhammadu, su Bello da suwa su Kabiru da Wallahi sai ba jaddada ba, sai ya yaka bala'in da aka yi, billahi la ilaha illa.
Sai ya sake jaddada.
To sai a zo a ce in hangi Bola Tinubu, bari in fara gyara kana. Ban ce shugaban ƙasa bai da matsala ba ko bai da gyara, shi da kai ne ya faɗi, kuma ya ce inda bai taɓa ba zai taɓa, a mashi uzuri. Ka fahimce ni?
Amma ana
In ma cin mu da yaƙi ne aka arewa aka yi, to ai a gwamnonin mu na arewa na ci mu da yaƙi, su suka ba da kafa a ci mu da yaƙi.
Da an ba su kuɗi. To yanzu mu kalli babbar kalubalen da ke gabanku na waɗannan manyan jam'iyyun adawa da ana ganin wannan siyasa tana ƙara matsowa, ga Peter Obi, ga Atiku, duk da ana ta magana za a daƙile jam'iyyarsa ta ADC, na ga ya samu nasara a kotu bisa ga cewa a soke rijistar ita wannan jam'iyya. A kana jin bisa ga irin waɗannan dalilai da kuke badawa za ku iya kai labari kuwa?
To a yanzu ADC da wannan Ana magana siyasa haka Peter Obi ai is not a abuna ba mata bace ta issuing, ka fahimce ni.
ADC, NDC. Wanda ya zo na uku Wanda ya zo na uku ne a zaɓe.
Ba Hausan arewa wallahi ina faɗa. Ko na goma ya zo, ina ga maka, to na uku ina ƙuri'ar take guda nawa suke alhajin Allah? Har yanzu ba haushen arewa, ina ga maka, musulmi, har yanzu musulmin arewa in ka buga gangar siyasa ka ce kaza kaza, wallahi bai zaɓa Peter, bai zaɓa Peter Obi.
To Har yanzu Muslim Muslim din za ku yi kenan, don na ga wani ɗan Kwankwasiya na cewa ana ta
To Kwankwason ma da haka magana yana shirin shirye dawa APC. Ƙwarai kuwa, ana na ana
Ya amma jita jita ne, yanzu mu saka ya wannan.
Ba daga ita ya sakanta sai ka faɗe ta mana.
Eh, amma
Ai dan kwangila ne, kwangila ce alhaji Allah. Duk Peter Obi ma mun san suwa suka kwangila, mun san inda kuɗin suke hituwa. Su Peter Obi mun san inda kuɗin suke hituwa da ake ba su. Peter Obi shi ƙauren nan mun da ce a da Peter Obi kai yanzu a Gombe 'yan kadara nan, 'yan jika da farin nan, wai ka je a ka fahimce ni, suna Ahmadu, komi lalacewa Ahmadu ai ya fi Peter Obi.
Amma an ce idan mutum zai nitse a ruwa aka miƙa masa takobi kama, don yanzu maganar da ake fa kowa na ji a jikinsa ne.
Amma shi a cikin Wancan lokacin da aka ji, wancan lokaci da ya samu wannan ƙuri'u, ai duwar haka ba ka shiga coci sai ka nuna voter card. Yayi ai haka ne in gaskiya ne, ka gani.
Yanzu bai yiwuwa.
A to su fara, mu abin da muka ji su fara kenan, mu ma mu hara preaching.
An ce matar Tinubu ta yi aiki sosai a wannan ɓangare, kusan ma yanzu ita ƙungiyar ma Ta yarda da
Ta hito ɗaya. Ta hito a zahiranci ta yi in gaskiya ne, ka fahimce ni. Sannan kuma mu ƙungiyar musulman mu su yi in gaskiya ne.
Duk yanzu
Ba ku da yan ɗaya. Yanzu misali matar gwamnan Gombe ta dinga yawon masallatai tana wa'azi da sauransu, ba a saurarenta.
Za a saurara.
To ta hito ta yi, matar gwamnan da Zamfara ta hito ta faɗi manufofin mijinta, ta kare martaban mijinta mana in gaskiya ne. Ni Allah yin matar shugaban ƙasa don ta zo ta kare addini ta, ba ta da laifi.
Shine na ce ai ta yi ƙoƙari a nan wanda ake ga ta
Allah sannan kuma da yanayin ɗaya a musuluncin Najeriya, mun san ɓangaren su da yanayin raunin da ke gare su na magana addini. Kowa ya sani, ya sani, ka dai sani, na sani, ba sai na bayyana a abin da ake dibe.
Menene mu uwan gidan namu yanzu duk arewa fa, faɗa min wanda zai magana ce kada a yi kaza.
Duk arewa babu.
In tambayar ka ne, a faɗa min shi.
A su kudun suna da wanda zai ce ayi? Kudancin Najeriya suna da wanda zai ce ayi?
Akwai.
Sarakuna kenan ko?
Ɗaya, ka haɗi da kanka.
To mu ma akwai. Ka yanzu ka kawo Muhammadu Sanusi, ka kawo Ado, ga sarkin musulmi.
Duk waje masarkin sharaban ya magana aji watan ma in ya kaga yaro ya shiga media ya zagaye wata ma in ya faɗi an ga wata a zage shi. Alhaji Allah kana ɗaukar alhakin bayan mutane. Yanzu gashi Emir Argungu magana yi mai ma'ana. Amma ya kake ganin yan social media?
An yi ca a kansa.
Ana ta surutu mutane baka fahimce ni. Ni Allah hin Bola Tinubu, ai ni ina so a faɗa mi Allah yi ne laihi mu.
Ya jaye tallafin mai shine babban laifi.
Har yanzu duk Afirka ba wanda alhamman mu. In kuma akwai jiha nahiyar, faɗa min ita.
A'a, ai ba nan ake dubawa ba, yaya yanayin samun kuɗin.
Tambaya ai tsare ka fahimce ni. Ai kowa da kala da Allah. Yanzu wasu ka samu kuɗi na bala'i ma yanzu nan, amma a Afirka ma, a Afirka ɗai faɗa min garin, faɗa min nahiyar da take da alhamman irin hiyar Najeriya.
In aka kwatanta da dala haka ne, amma yanayin
To ko man Saudiya na je na sha mai, ko Saudiya mun hisu alhammai.
Na yadda ai, amma yanayin samun kuɗi a can kuma ga talaka.
To ko shi Allah da ya kashi karaban arziki ko Bola Tinubu sai ya ma san ni, ya san ni. Faɗa min abin da na rasa tun da naka ibadar layya, astaghfirullah, ba na don alfahari ba, ban taɓa yin irin ta bana ba. Na raba wa mutane, na ba wasu ƴan uwa, na ba uwaye. Ka fahimce ni, ba ruwana da ana matsalar wai Bola kada ta duk bura ubar da za a yi. Ni dai Allah ya san zuciyata, saboda mutane ba su da yaƙinan Allah na nan, su tabbatar da yana nan. Shi kuma abin da Allah ke so kenan. Na tabbatar da ni na sani Allah zai min arziki, amma tabbatar da Bola ban ce bai da laihi ba, amma a dibi yiwuwar gwamnoninmu su gyara, sanatocinmu su gyara. Ba wanda ka faɗa a cikinmu, a cikinsu a kan talaka, faɗa kan kujera tai faɗa. APC nan fa ni shaida ne, da ni an kai sai da fom, da ni aka yi dawo da fom. Idan an ce mutum 10,000 zai sai fom ɗin APC, ban yarda, amma miliyan nawa suka sai fom ɗin APC?
Ashe akwai kuɗin.
Ashe mutane ka ja ba ihu su akwai kuɗi. Akwai wanda ma da ya zo sai fom miliyan 6, wallahi nace an kai ka samu kuɗi, ya ce an kai ka kashe ɗa.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka babu a daidai wannan lokaci. A lokaci ya harare mu, za mu naɗe tabarmar shirin. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. Masu kallon mu, Duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin.
Na gode.
A madadin bakon namu, Honorable Kabiru Oro Kaura na Moda, a mashahurin dan siyasa wanda muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Mr. Obed da tawagarsa wadda suka naɗi wannan shiri, yayin da Michael da Febo suka sada ni da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.